Duk mai hankali, in dai masoyin Allah da Annabi ne mutum, a nan zai gane cewa duk wannan dabbarwa, duk wannan rigima ƙarya ce. Duk wannan rigima na cewa Abdul Jabbar ya zagi Annabi ko Annabi kalaman fatanci, billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Sharri ne
Kibla FM. Kibla FM. Kibla FM.
Sun rasa yadda za su yi da shi ne, sun rasa yadda za su yi ƙasa da shi da hujja. Shi mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda muka sha faɗa, akwai laifukan da Abdul Jabbar ya mai, ya rasa ta yadda zai ɗau mataki, yadda zai ɗau fansa a kai, ya rasa ta ina zai shiga, ta zai fita. Duk duniya ta sani laifi guda biyu Malam Abdul Jabbar yawa mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kuma a kansu aka ƙulla mai wannan ƙarya, aka ƙulla mai wannan sharri, aka ƙulla mai wannan ƙahar, aka jefa al'ummar musulmai a cikin ruɗu da ruɗani da yanayi. Duk duniya ta sani laifi na farko da Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara yawa Ganduje magana ce ta inconclusive. Lokacin da aka yi zaɓe na shekara ta 2019, wanda aka kai ruwa aka kai rana, aka rasa waye ya ci zaɓe, aka ce zaɓe bai kammala ba. Duk duniya ta ji Malam Abdul Jabbar ya fito ya ce wannan inconclusive ɗin ƙarya ce, Ganduje ya faɗi zaɓe, wanda ya ci zaɓe kawai a ba shi zaɓen. To wannan magana da Malam Abdul Jabbar ya yi ita ce laifinsa na farko da ya yi wa gwamna Ganduje. Laifinsa na biyu kuma, wanda duk duniya ta sani kuma mun yi bayaninsa a program ɗinmu na baya. Laifin Malam Abdul Jabbar na biyu da yawa Ganduje, wanda aka ɗau sama aka leda ta ƙasa, aka ɗaukar aka leda su baki, aka juya aka ce Annabi ya zaga Annabi yawa kalaman fatanci, wanda ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan laifuka guda biyu, ga ɗaya mun faɗa, na biyun kuma magana ce na faifan dala, wanda aka ce an ga wani mutum a bidiyo yana tunkuma kuɗaɗe irin kira ƙasar Amurka a cikin ajihun babban riga, wanda aka ce ana zargin wannan mutumin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne. An je an samu Malam Abdul Jabbar da naira miliyan 30 a kan ya fito ya ƙaryata wannan bidiyon, ya ce ƙarya ne, ba Ganduje ba ne, sai aka mai ƙahar aka mai. Malam Abdul Jabbar ya ce ba zai tafi wannan miliyan 30 ba, a mayar da ita. Duk duniya ta ji wannan, duniya kuma ta san wannan. Wannan laifuka guda biyu, kada ka daɗa kada ka raya, kada ka daɗa kada ka rage, su ne laifukan da Abdul Jabbar ya yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Aka rasa yadda za a ɗaukar kansa, aka rasa yadda za a yi da shi, sai ya zama na mai neman kuka an jefe shi da kashin mutum. Ɗaya ɓangaren kuma, wayannan malaman majan sun kasa yadda za su maganin Abdul Jabbar da hujja, sai rasa yadda za su kai shi ƙasar da hujja. Sai aka haɗa ƙarfe da ƙarfi tsakaninsu da gwamnati cewa a zo a yi wannan abin da za a yi. Ɓangaren gwamnati su ma su biya buƙatar su, ɓangaren waɗannan malamai, malaman malam su ma su biya buƙatar su. To wannan shine abin da yasa aka haɗu, aka yi wannan ƙulle-ƙulle, aka shirya wannan sharri, aka shirya wannan ƙarya, aka shirya wannan ƙazafi, aka yi wa shi Malam Abdul Jabbar. Da Mika'ilu ya ɗauko karatuttukan Malam Abdul Jabbar guda 12, wanda awa 36 ne, ya maida shi minti 20. Aka kai wa gwamna ya ji, aka kai wajen muƙabala, aka sa wa mutane, aka ce ga shi Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi. Wanda billahi allazi la ilaha illa huwa, shi Abdullahi Umar Ganduje, in za ka kai mai Qur'ani ya rantse, ya san ƙarya ake, ya san sharri ake wa Malam Abdul Jabbar, ya san famsa yake ɗauka, ya san ramuwar gayya yake.
Su malaman majan nan sun san ƙarya suke yi. Shi Bakar Mika'il ya san ƙarya yake. Almajiran malaman maja sun san ƙarya ne. Kawai abin nan ne da ake cewa da a ji kunyar lahira, da a ji kunyar duniya, don da a ji ta lahira. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan shine abin da yake faruwa. Magana ce ta ramuwar gayya, magana ce ta Malam Abdul Jabbar sai an rufe bakinsa, sai ya daina wa'azi, saboda su malamai sun kasa yadda za su yi da shi, sun kasa kai shi ƙasa, bari a ɗauko a mai sharrin da jama'a za su yarda, da jama'a za su bi da shi ne aka yi wannan kulle-kulle, aka ce ya zagi annabi, aka ce ya zagi annabi, aka ce ya zagi annabi, wanda billahi allazi la ilaha illa huwa duk malaman su haɗa su, duk malaman maganin da suka mai wannan sharri da ƙarya su haɗa su. Irin ƙaunar da Abdul Jabbar yake wa annabi, yake wa ‘'ya'yan annabi, yake wa jikokin annabi, yake wa iyayen annabi da sahabban annabi da kakannin annabi. Billahi a kashi 100, kashi 10 wa'annan malaman ba su. Mun sha faɗa a program ɗinmu. A nan jihar Kano in an zagi annabi, maƙiyan Abdul Jabbar cewa suke da yake, an ji ya yi shiru bai magana. Saboda haka magana ce kawai ta ƙarya da shari, kuma Allah yana nan yana kallo, yana ji, yana gani, yana nan a madakata yana jira, kuma ko ba jima ko ba daɗe gaskiya sai ta bayyana, ko ba jima ko ba daɗe sai gaskiya ta fito. Kuma wannan kurkuku da aka kai Malam Abdul Jabbar, abin da nake so in shaida wa gwamnati da su malaman maja da shi Bakari Mika'ilu, illahi allazi la ilaha illa huwa, every second, every minute, every hour, every day, every week, every month da Abdul Jabbar ya spending a kurkuku will never be in vain. Wallahi will never be in vain. Ba za ta fi a banza ba, ba zai tafi a iska. Gwamnati za ta ƙare, gwamnati ta taho ƙarewa. Nan da 'yan kwanaki wani gwamna za a rantsa a jihar Kano. Nan kaɗan wani gwamnan Kano. Kuma duk wannan abu da aka yi, duk wannan ƙarya da aka shirya, duk wannan sharri da aka yi, tun kafin gwamnatin ta ƙare wallahi Allah zai bayyana gaskiya. Allah zai fito da gaskiya. Allah zai nuna mai gaskiya tsakanin gwamnati da malaman maja da su malam Abdul Jabbar. Wallahi Allah ba zai bar wannan abu ba. Ko ba zuwa tun kan wannan gwamnati ta tafi, Allah zai fito da gaskiya. Kuma yanzu ma Allah ya fito da ita, su karɓa ne sun ƙi su karɓa, da a ji kunyar duniya wanda a ji ta lahira. Wanda Allah cikin ikonsa duk mutum mai tsantsi, duk mutum mai hankali ya san inda aka nufa, ya san inda aka dosa. Kuma kamar yadda muka faɗa, gwamnati dab take da ƙarewa, kamar yadda ma za mu gani gwamnatin yanzu da jama'a ga su nan jami'an ta sai sauka suke, wanda ya nuna ma ita ma kaɗan ya rage gaba ɗaya gwamnati ta ƙare, wani ya zama gwamna. Eh,